Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, a yau muna gabatar muku da maganin da muka yi ta jarba, ta jarba, ta jarba, ta jarba, gwadawa, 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 sama da mutum 1000 muka ba su har muka tabbatar yana yin abin da muke so. Maganin nan da kuka sani na ƙarin girman al'aura. Gashi nan itace ne da kuke gani irin su raukau, kujanjan, kujeme, malmo da hauransu. Itace ne da ake dafa shi, in aka dafa shi ya dahu a dinka shan sa har tsawon kwanakin da zamu gaya ma. Ga wannan kuma ainihin gari ne na ainihin kamar inda kuke gani madara ta raƙumi, kamar ka ce garin cikui da itatuwa kala tara a ciki, da kuma wannan da ake shafa shi ana janyo al'aura, ana shafa shi ana janyo shi, yana da santsi. Wannan yan uwa da yawa kuke cewa maganunuwa kun yi kaza, kun yi kaza, wai al'aura ma babu wani maganin ƙara girma. Matukar Bature ya yi nasa na ƙara girma al'aura, mu ma muna da namu. Nasu yana da side effect, namu kuma ba shi da side effect. Alhamdulillah, mun gode Allah. Yan uwa, Imamul Gazali yake cewa kullu usbatin fil ardi nabitatin fi yasirin min asrar lahi sabitatu. Duk wani tsiro da gani a ban ƙasa, face akwai wani ni'ima da ayyuka da yake yi. Yan uwa, maganin ƙara girma al'aura gaskiya ne, yana sa al'aurar mutum ta zazzago, ta zazzago, ta zazzago, jijiyoyin mutum su buɗe, domin ba wani abu ne girma al'aura ba, jijiyoyinka ne fa suke rarakewa, suke rarakewa. Wannan maganin da ake sha yake buɗe su, sannan take ƙara faɗi, take ƙara girma. Yan uwa, ku zo ku jaraba ku ga abun mamaki a Fadimatu Islamic Herbal Center. Ku zo ku same mu a 070 3094 5511 sai.